Ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ana rabbukum, sai ya ce fattaqun, ku ji tsoro na. Me attaqwa? Shine ibada din, imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi, shine attaqwa. Mutum ya bar sabon Allah, ya bar abin da Allah ya hana, ya rungumi abin da Allah ya sa, shine taqwa. Saboda haka a nan ku bauta mani kenan ni kare, ni ne Ubangijinku kenan. Bangaren rububiyya, wato ifradullahi bi af'alihi, shi kadai ne. Wa ana rabbukum fattaqun, ku bauta min ni kadai kuma, tunda a wajen rububiyya ni kadai ne. Wannan shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake umarni da shi a cikin nan, da ma da wasu ayoyi wanda suke kira zuwa a kalli rububiyya domin a kadaita Allah tabaraka wa ta'ala a cikin uluhiyya. Sai Allah ta'ala ya ce:
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farihun. Bayan annabawa da manzanni sun zo da shari'a, sun yi bayanin shari'a, mutane kowa ya fahimta, addinin musulunci ya riga ya kammala. Annabawan suna komawa, sai mutane su dinga kakkasuwa, suna rarrabuwa, suna saɓani, saboda barin abin da annabawan da manzannin suka bar su akan shi. Shine Allah ta'ala ya ishara anan, bayan shuɗewar annabawa da manzanni, fataqatta'u amrahum bainahum zubran, sai al'ummominsu suka karkasa al'amarinsu, shine addininsu, bainahum, a tsakankannansu, zuburan, kunjiya kunjiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙungiya guda ya bari, musulmi kawai ya bari, ko musulmi ya bari. Bayan shi ne aka samu kungiyoyi suka fito, waccan ta hito, waccan ta hito, waccan ta hito, har yayi ishara cikin hadisi yace za a kasu 73, amma shi ya bar mutane dunkule waje guda. Kuma abin da ke kasa mutane shine barin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine hakikanin abin da ke hadawa, shi kuma ke raba. In kowa ya saki ra'ayin shi ya zo a kama littafin Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa fahimtar magabata wanda suka gabace mu tun daga sahabbai, tabi'a, tabi'in, ba za a yi sabanin da za a rabu ba. Ko da an yi sabanin fahimta wasu abubuwa, ba zai hana a yi sallah wuri guda ba, ba zai hana a zamana inuwa guda ba, ba zai hana a auri juna ba, wannan sabanin. Amma wancan sabanin shine yake sa a rarrabu, a kakkasu. Shi yasa idan muka yi magana ƙungiya, kar a kalli ƙungiya, sunan kungiyoyi, a kalli aikin ƙungiyoyin. Misali, da wanda ya zo matsayin shi na musulmi ya yi magana, wato ya dogara da Alkur'ani da sunna, wanda ya zo shi ma ya magana akan haka, sai ya zamanto ba ta haya guda ba ce. In sun dace a wajen aiki, ƙungiya guda ne. Wancan abin da ya shahi wasu kashe-kashe, la'alla siyasa ce ta tahiya ko wani yanayin larura ce ta wuri. Ma'ana dai abin da ake nufi da kasuwa, kasuwa a cikin aƙida. Ina fata muna ganewa. Ka ɗauki ƙungiyoyin sunna yanzu, masallaci ne gashi bakin hanya, don da suka zo wucewa za su je wani wuri ko su dawo, in suka zo nan suka yi sallah, ana gane bambancin a ce 'yan ƙungiya kaza ne? Ana ganewa. Inda za ku ba wani dama cikin sai ya nasiha, ya wa'azi, haka nan kawai sai ya wa'azin shi, kuna iya gane ɗan ƙungiya kaza ne? To wannan shi ake nihi, ba wa rabuwa ba. Wa rabuwa ce ta siyasa ta da jama'a, rayuwa ce, ana iya haɗuwa, ana iya rabuwa, aiki ne yake sa a haɗu ko a rabu, wata fahimta ce daban. Amma abin da ake da rabuwa, kakkasuwa, aƙida ta canza. Akwai bambancin aƙidu yanzu ko babu? Akwai bambancin aƙidu. To wannan shine kashin da ake nufi. To shine Allah ta'ala yake cewa fataqatta'u amrahum bainahum zubran. Sai bayan shuɗewar manzannin, sai al'ummomin suka kakkasu, suka rarrabu, bainahum, a tsakaninsu. Hanya guda ce, alƙur'anin nan shine, sunnan nan ita ce, ma'aikin Allah shine aka aiko, amma sai mutane suka kakkasu. To haka su ma Yahudawa suka kakkasu, haka Nasara suka kakkasu, haka al'ummomi suka dinga kasuwa bayan wucewa manzanninsu. Me ya jawo? Sakin asalin abin da aka bar su a kai. Kenan abin da ke hada al'umma shine littafin da Allah ya saukar a bisa bayanin kuma manzan da ya turo ya bayanin littafin. Da an kauce ma wannan, to ba za a taba haɗuwa ba. Kuma Allah ta'ala ya tsawatar, ya tsoratar akan rabuwa. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa ana aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi.
Ku tsaya akan addini, ku tsaya da addini, kada ku kakkasa a cikin shi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku dinga ja in ja wanda har zai kai a rabu a kakkasu irin waccan kasuwa, sai ƙarfin ku ya ƙare. Wancan yana so a ci wancan, wancan yana so a ci wancan, sai ya zamanto ba ku da wani ƙarfi, ba ku da haɗuwar kalma. Irin wannan rabuwar ce Allah ta'ala yake tuhuma anan, cewa sun kakkasu a cikin al'amarinsu, shine addininsu, a tsakaninsu ƙungiya ƙungiya ƙungiya. Sai Allah ya ce kullu hizbin, kuma kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, da abin da ke gare su suka riƙa suka imani, suke ta alfahari, suna jin daɗi. Mu ne yan kaza, mu ne yan kaza, aqidan mu kaza. Kuma idan an auna ga mizani a sikeli a shari'ar da aka basu, sai ka samu wannan ya sha bamban da abin da aka bar musu. To wannan shine kasuwar da ake nufi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala, a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ambata mana cewa inna hadhihi, yake ce mana inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla, cewa wannan milla kenan, wannan al'umma tawa za ta kasu har kaso 73. Bayan ya ambaci Yahuda da Nasara sun kakkasu, ya ce iftaraqatil yahuda ala 71 firqa, Yahudawa sun kasu ƙungiya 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 71. Wa iftaraqatin nasara ala 72 firqa, su ma nasara sun kasu har kashi 72. Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, ita ma al'umma ta wannan al'umma kenan yace za ta kasu kaso 73. Sai ce kullu hafin nari, dukkanin wannan kaso 72 yana cikin wuta, illa wahida, sai ɗaya. Man hiya ya Rasulullah? Sahabbai suka ce wace ce war za ta tsira? Kaga ba suna ya kama ba, dan mu gano aiki ake nufi. In ƙungiya 1000 ce, ka duba aikinsu. In aikinsa ya zo ɗaya, ƙungiya guda ce, ko da sunansu ba ɗaya ba ne, ko da ba gari guda suke ba, ko da ba ƙasa guda suke ba. In kuma aikinsu bai haɗu ba, to ko ana tare, in dai aƙida ta bambanta, ba ƙungiya guda ba ce. To wannan kasan ake nufi. Sai sahabbai suka ce wace ce za ta tsira ya ma'aikin Allah? Qala, sai ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Ƙa'ida ya bada, wanda ya kasance yana kan irin abin da muke kan shi a yau da ni da sahabbaina, yace ita ce wahida din za ta tsira, sauran 72 za su shiga wuta. Haka ma'aikin Allah ya ce. Hadisi na Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Ibn Majah, Imam Hakim ya ce akan sharɗi na Imam Muslim. To kaga fataqatta'u amrahum bainahum zubaran, kenan al'umma sun kakkasu, sun rarrabu a cikin aƙida, sun zama ƙungiya ƙungiya. Muka ce ƙungiya aiki ake kallo, sannan aikin sai a duba a ɗora akan mizani, wane ne ya dace da abin da ma'aikin Allah ya bar sahabbai, wai ya rayu da shi da sahabbai akan shi, kamar da ya ishara ma ana alaihi yawma wa ashabi. Wace ce yace wadda suke bisa a kwatankwacin abin da nake kan shi da sahabbai na a yau, shine alqur'ani kenan, a bisa kuma bayanin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan suke tsira. To da ko gobe kar mu kalli musammayat. Misali mutum ya ce musulmi ne, ba wai kalmar sunan musuluncin kawai ake kallo ba, aikin ake kallo ko? To haka ƙungiya ana kallon wato aikin ƙungiya, menene ƙa'idodinta, meye sharaɗanta, akan mi ta ginu, sun dace da muradi na alkur'ani da kuma sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koko sun canza. In sun canza shikenan suna cikin fataqatta wa amrahum. In kuma a'a, mujarradin suna ne kawai, shikenan ba su ciki. Allah ta'ala ka shirya da mu. Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa alfahari yake da abin da ya riƙa, kowa gani yake shine. Amma raba gardama shine alqur'ani, sai a auna a mizani, wanda ya dace ko bai magana ba shine, wanda kuma ya saba kenan ba shine kan daidai ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah ya ce
فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Yanzu magana ta dawo ga Qurayshawa kafirai. Allah ta'ala Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fadharhum fi ghamratihim hatta hin, ka rabu da su, ka bar su cikin ɗimuwarsu da bige-bigensu da bargadabanyansu, hatta hin, zuwa wani lokaci kare su za ta ƙare, asirinsu zai tonu, za ka yi rinjaye a kansu, za ka ga ƙarshensu, ba za su ga ƙarshen ka ba. A ya hasabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin, shin wai suna tunani anna ma numidduhum bihi, wannan abin da muke basu, min malin, na dukiya, wa banin, da 'ya'ya, nusari lahum fil khairat, gaugawa wato alkhairi muke basu, muna gaggawa ba su sakamako mai kyau ne, kamar yadda suke cewa tun nan duniya kun ga min hiku, can ma min hiku, haka suke cewa. Shine Allah ya ce suna tunani abin da muke musu gaugawa muna ba su, cewa alkhairi muke nufin su da shi. Allah ya ce bal, ko da ɗaya ba haka ba ne, la yash'uruna, ba sa gane komai. Saboda cewa suka yi a'a, ai in kana so ka gano gaskiya ka duba tun nan duniya ai min hiku, mu masu hali ne, masu dukiya ne, mu ne manya, mu ne sarakuna, mu ne shugabanni, mu ne masu isili, haka suka ce. Kai kuma mutanenka su Bilali ne, su Suhaibu ne, su wane ne, suka zano talakawa, suka ce tun da nan mun hiku, can ma mun hiku. Shine Allah ya ce to ka ƙyale su, su ta dimuwa, su ta surutai, su ta bige-bige, su ta kame-kame, magana ba hujja. Allah ta'ala yake cewa ka ƙyale su, ka rabu da su, kada ka damu, nan tasiliya ce. Sun zage ka, ka ƙyale su. Sun ma habaici, ka ƙyale su. Sun shammace ka, mai kaza mai kaza, ƙyale su. Sun ce ku talakawa ne, ƙyale su. Da sauran abubuwa irin kalmomi na musgunawa, Allah ya ce ya rabu da su kawai. Suna tunani ne su bakin iya tunaninsu, annama numidduhum bihi, abin da muke ta basu, ‘ya'ya, dukiya, mata, wane ne, abin hawa, nusari lahum fil khairati, suna ganin kamar gaugawa alkhairi muka musu, mun yi gaugawa ba su alkhairi tun daga nan kuma su tarda alkhairi, ba haka ba ne. Shi yasa a cikin wata aya Allah tabaraka ta'ala ya ce za a tambaye su ko kuma za a kwankwashe su idan an je lahira, suna kuka suna wayo wayo azaba, za a ce ai ku daɗin ku kun riga kun kare da shi. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, haka Allah zai ce musu, ku kan kun riga kun karar da daɗin ku, abincin ku, abin shan ku, suturar ku tun nan duniya, kun ci abin da kuke so, lokacin da kuke so, yadda kuke so, ba ruwanku da haram, ba ruwanku da halal, kun hau abin da kuke so, kun shiga inda kuke so, kun faɗa abin da kuke so na magana, kun yi irin mu'amalar da kuke so, ba ku da doka. Kenan azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗi kun kare. Shi yasa har wasu daga cikin magabata suke zargin sayar na Umar, suna cewa ka matsa ma kanka, ƙauranka yayi yawa, kaza kaza. Yace ba wani abu ne, tsoro nake ji kar in shiga cikin wanda Allah zai ce ma azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Wannan ijtihadin shi ne. Shiga cikin nan sai mutum wato ya saba dokokin Allah wajen cin abincin ko shan abin shan ko sa sutura ko hawan abin hawa. Allah ta'ala da ya ni'ima dan a more ta ne, amma cikin moran ni'ima akwai dokoki, akwai iyakoki, akwai mizani. In mutum ya taka wannan to ya shiga cikin zargi. Kamar dukiya ce Allah ya baka tari guda, ba ta zama abin zargi, ba ta zama azaba nadama gare ka, sai in ka hana haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayan Allah cikinta. Sai ta zo maka cikin sura ta maciji kamar da ma'aikin Allah ya faɗa, a dinga karanta maka hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takanizun. To kaga sai Abu Zar shi kuma yake ganin a'a, kowace irin dukiya ma in dai ka ci ka sha kawai ka rabar da ita. Kaga shi fahimta shi ce, amma jumhur na sahabbai ba haka suka fahimta ba. In ka tara dukiya baka yadda zakka ba, ko kuma akwai wani haƙƙi da kake wa auyanka, ko haƙƙin iyaye, ko haƙƙin ɗiya, ko haƙƙin mata, sai ka hana, ka tare dukiya, to za ta zame maka wato bala'i gobe kiyama. Amma an ka kiyaye haƙƙinta, an yi manzanni wanda suka yi kowa dukiya, an yi salihan bayi masu dukiya, inda abin zargi ne da ba su tara dukiya ba. To da ka dukiya ba ta zama abin zargi sai idan ba a kiyaye haƙƙin dukiya ba. Haka nan kuma wato cin abinci ko shan abin sha ko mutum ya moro wata ni'ima bai zama abin zargi sai idan ya taka doka ta shari'a a ciki, ko dai ya ci ya wuce abin da aka ce ya ci, ko kuma ya ci haram, ko kuma ya albazaranci, ko dai wani abu makamancin wannan. Amma ba majaradin dukiya ba ko daɗi a ce ya zama laifi. Saboda haka anan abin da su ake ba kafirai Kaga ai su ba ruwansu da tacewa, ba ruwansu da ruwa, ba ruwansu da sata, ba ruwansu da zalunci, su komi daidai ne. Sannan kuma da abin da aka tara ba magana wani haƙƙi da za a kiyaye nashi, za su sarrafa shi ne gwargwadon su tunaninsu, ba gwargwadon doka ta shari'a ba. In ka tara dukiya akwai dokokin shari'a, ina Allah ya ce ka nemo, za a tambaye ka ina ka samu, sannan ina kasa, duka wannan akwai wato ƙa'idodin shari'a. To su ba su da wannan. Tunda ba su da wannan, shine sai Allah yake cewa suna tunanin abin da muka ba su na dukiya da 'ya'ya gaugawa ce muka masa, muka ba su wani alkhairi. Allah ya ce ba su da hankali, ba sa fahimta komai, ba haka nan ba ne. Azhabtum tayyibatikum ne, abin da za ku ci ne a lahira shine Allah ta'ala ya ba ku a nan. To kaga wannan shi mumuni baya shiga cikin wannan, wanda ya kiyaye dokokin Allah a wajen neman shi da wajen kuma hitarwa, sanyawa kenan. Shi yasa ita dukiya tambaya bi za a yi cikin abubuwan da ma'aikin Allah ya ce dan adam ba zai gushe gaban Allah ba sai an tambaye shi. Sauran abubuwan duk tambaya guda za a yi. Kurciyarka ina ka tsohon da ita, rayuwarka ina ka karar da ita, iliminka mi kai da shi. Amma wajen dukiya sai an ce ina ka samo, ina kasa. Ita kadai za a tambaya wuri biyu: samowa sai ka samo wata halaliya, sanyawa sai ka sa ta hanyar halaliya. Shi sa al'amarin ta girma gare shi, hadari ne, amma kuma ta fuska guda kuma falala ce, baiwa ce, wanda Allah ya taimake shi zai yi ta ƙoƙari kuma ya samu alkhairin duniya da lahira da ita. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah yake cewa:
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Lalle waɗannan waɗanda wato saboda tsoron ubangijinsu suna kaskantar da kawunansu, suna tawalu'u. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda su ne suna imani da ayoyin ubangijinsu. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikuna, waɗanda ba sa yin shirka ga ubangijinsu. Sai mun kai ƙarshen ayoyin. Walladhina yu'tuna ma ataw.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ulaika.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce walladhina yu'tuna ma ataw, su ne waɗanda suke ba da abin da suke badawa, ko dai na sadakoki ko zakka ko wani infaki, ko kuma suke ba da ibada wadda aka nema su ba da. Wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cike da tsoro cewa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Annahum ila rabbihim raji'un, kuma su masu komawa zuwa ga ubangijinsu ne. To duka wannan da aka zano, Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne masu gaggawa a cikin ayyuka na alkhairi. Wa hum laha sabiquna, kuma su ne masu rigyangyanto wajen aikatawa. Shi yasa ma'ana ayoyin tana tafiya tare. Nan yabo ne aka yi, bayan ta an gayi wasu daga cikin halayya da kuma ayyuka na kafirai, ma'ana zarginsu aka yi, sai aka yi yabo ga masu wannan sabobin, sai aka zano ayyuka. Na farko, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗannan wanda suke kankan da kansu saboda tsoron Ubangiji. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikuna, waɗannan waɗanda ba sa yin shirka ga ubangijinsu. Walladhina yu'tuna ma atau, waɗannan waɗanda suke ba da abin da suke badawa. Wa qulubuhum wajila, zukatan suna cike da tsoro, fargaba, annahum ila rabbihim raji'un, cewa su za su koma wajen ubangijinsu. Sai Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne masu rigyangyanta wajen aikata alkhairi, su ne masu gaggawa aikata alkhairi. Wa hum laha sabiquna, kuma su masu rigyangyanta ne. Wannan shine abin da ake so. Allah ya ce fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wannan abin da ake so, to ga masu yin shi nan kenan. Wannan yabo ne akai. A cikin yabon kuma a wannan gaba sai Allah ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Na akwai tambihi, Da yadda mace yake ibada, da yadda kake tsare sallah, da yadda kake bada zakka, da yadda kake aikin alkhairi, kowane ne, kar ka sake kai yaƙinin cewa kai shikenan ka tsira. Ka zama kana jin tsoro, ka zama kana jin tsoro. Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa, Al-Hasan al-Basri yake cewa, yu'tuna al-ikhlasa wa yakhafuna alla yuqbala minhum. Suna ayyuka cikin cikakken ikhlasi dan Allah suke, amma suna tsoron kar a je ba karɓa ba. Kar mutum ya aiki ya sakankance yana ganin shi sawa na san halaka, ko kai ta ganin duk mutane ba dan Allah suke abu ba. Ka shaidin mutum da shiga cikin al'amuran mutane. Akwai wanda shi je yake shi wannan daban ne kawai, duk wanda ya gani haka yake kallon shi, ko dai wanda za a ba dan Allah yake ba, ko wanda yake ganin wani rago ne ko wani kaza. A'a, kai ta kanka. Wannan shine wato aqida, shine tarbiya, shine salo na mutanen harko. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Aisha ƙarƙashin wannan aya, qalat, take cewa, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda hadhihi al-aya. Na tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a ƙarƙashin wannan aya ina neman fassara. Wallazina yutuna ma atu wa qulubuhum wajila, waɗannan waɗanda suke bada abin da suke badawa, suke sallah, suna salati, suna azumi, suna zakka, wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cike da tsoro har gaba. Kala, take cewa, sai na ce, ahumul ladhina yashrabuna al-khamr wa yasraqun? Su ne wanda suke shan giya suna sata? Qala la ya bintal Siddiq, yace ba haka bane ya ke da Siddiq. Yace walakinnahum, sai dai su, alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, su ne masu yin azumi, masu yin sallah, masu yin sadaka, wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum, suna tsoron kar aje ba karɓa ba. Kaga magana an kallo na bai taso ba, in yi ta kaina ko nayi karan za yana cewa na bai ba. A'a, ni da nayin in yi ta addu'a Allah ya karɓa. Shi yasa suke yin azumin Ramadan, su yi wata 6 suna roƙon Allah, duk abin da aka yi cikin Allah ya sa Allah ya karɓa. Kar je sai an kare kana cewa wani dai bai mu gan shi ko sau guda masallaci ba. Ina ruwanka? In ya je ya yi gida ko kuma wani uzurin ya hana shi, kai kai ta kanka. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Ɗinnan muke zubar da kayan mu. Mutum na karewa sai ya tazkiya ya ce ai shikenan kawai, sai ya ma wani hukunci kawai ya mishi kurwa, wani baya da imani, wani baya da rabo, wani kaza. Shi take cewa su ne masu sata, masu shan giya. Ma'aikin Allah ya ce ko da ɗai suna sallah, suna azumi, suna sadakoki, amma suna tsoron kar aje ba a karɓa ba. Sai Allah sai ya ce ula'ika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suka ɗauki sifa ta rige-rige wajen aikin alkhairi, ta gaugawa wajen aikin alkhairi. Alhassan albasari yake cewa, mashahurin tabi'i, yake cewa a darakana a qawaman, mun riske wasu mutane, sahabbai yake ne, mun riske wasu irin mutane, kanu min hasanatihim an turadda alaihim ashfaqu minkum ala sayyi'atikum an tu'adhabu alaiha. Ku ji wannan magana. Yace mun samu wasu irin mutane waɗanda sai su yi aikin ibada irin yadda suke tsoron kar a je ba a karɓa ba, sun yi ku tsoron lokacin da kuka yi aikin zunubi kar a kama ku da zunubi. Su yadda suke tsoron su yi aikin ibada ba a karɓa ba, ku ba kwa tsoron kun yi zunubi kar a je a kama ku da zunubi. Yace mun samu irin wannan mutanen. So ake kullum mutum wato da abin da yayi yayi ta roƙon Allah, Allah ya karɓa. Kai sakankance ya ji cewa shikenan shi ya kare. Kar ka zo kana kallon wasu, ba ruwanka. Ka yi aikin ka, kowa ya aikin shi. Allah ya ce kowa ya sha'anin shi. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Abu Abdullahi yake cewa ashabul khawatir, magabata ma'abota tunani, ɓangaren masu zuhudu da tsantseni, yake cewa a rajul arif min ta'atihi aktharu wajilan min wajlihi min makhalafatihi. Yace wajilal arifuna min ta'atihi akthara wajilan min wajlihi min makhalafatihi. Duka ƙarƙashin wannan ayi yake cewa zaka samu al'arifu shine malami wanda ya san abin da yake, zaka samu tsoron da yake yi idan yayi da'a kar aje Allah bai karɓa ba, yayi tsoron da yake idan yayi zunubi kar Allah ya kama shi zunubi. Yace saboda mi in yayi zunubi Allah ya bashi lamani cewa da ya ce astaghfirullah ya cika sharadai Allah ya gafarta mishi. Amma ita ibada in kai ta ka tura baka san Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. To haka wannan tsoron ya yi matsa masa akan wancan.
Ina fata muna fahimta. Sai da in mun yi alkhairi mu bari tsakaninmu da Allah, mu ta roƙon Allah, mu ce Allah ta'ala ka karɓa. Kar mu kama hukunci tun daga nan wurin, hukunci sai an je can wurin, tunda sai an je kenan ba a je ba kuma. Sai da kullun ka yi ta addu'a dai Allah ya karɓa, Allah ya taimaka. Kaga wannan zai sa kai baka damu da kowa ba, yayi bai yi ba kai ba ruwanka. To balantana da mu dinga kasawa, wani dan Allah yake, wani ba dan Allah yake ba, wani kaza, wa ya saka ka shiga zuciyar mutane? Mutum ne yayi saban Allah, yayi saban Allah, yayi saban Allah, sai wani ya ce Allah baya gafarta maka, sai Allah ya ce to na gafarta mishi, kai ka shiga wuta, ka shiga tsakanina da bawana. To da haka wannan ɓangaren hadari ke gare shi. Allah ta'ala ka sa mu kiyaye. To waɗannan guman ayoyi suna magana ne akan wato yabo ga masu tsoron Allah, masu tawalu, wanda suke wato masu imani da ayoyin Ubangiji, ko dai Alkur'ani ko kuma ayoyi wanda suke mu'jiza wanda Allah ta'ala ya aiko tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ba sa yin shirka, wanda suke ibada tukuru, suna tsoron kuma kar a je Allah bai karɓa ba, wanda suka yi imanin cewa a kwana a tashi za su koma wajen Ubangiji. Allah ya ce masu wannan sifofin su ne wanda suka ɗauki sifa ta rigyangyanta wajen aikata alkhairi da kuma gauga aikata alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu daga cikinsu. To insha Allah a wannan gaba za mu tsaya. Abinda muka gabatar da shi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladashi. Inda muka yi kusa kuri, Allah tabaraka wa ta'ala ya shafe daga cikin zukatanmu, ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da dukkanin ƙasashen musulmi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, abin da muke neman tsari Allah ka tsare mu. Waɗannan kwanaki da muke ciki masu albarka, Allah ta'ala ka rabautar da mu a cikinsu. Duk wasu matsalolin rayuwa Allah ta'ala ka yaye mana. Allah ta'ala ba dan halinmu ba, sai dan rahamaka da jin kanka ya arhamar rahimin. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.